Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya, kashi na shida. Ya Abdallah ya ce, Iman, ko ba haka bane Fatima? Ya yi tambayar yana kallon Fatima da ke wasa da 'yan yatsun hannunta biyar. A hankali ta hau furta, babu ruwa na Hamma, wannan ai tsakaninku ne, ba mai shiga sai ya ji kunya. Dariya suka yi, sannan Saliha ta miƙe tare da faɗin, a ba Fatima kyautar ladan kawo ta da na yi idan za ta taho. Oh, su Anti Fati yau akwai hira ba baccin dare kenan. Ta ƙarasa tana ƙunshe dariya. Wani kallo da Hamma ya watsa mata ya sa ta yi saurin cilla ƙafafuwanta ta fice daga ɗakin. Fatima kan bata ce komai ba har ta gama hango ficewar Saliha daga ɗakin. Daidai lokacin da ta ɗago idonta cikin sa'a suka yi ido huɗu da shi. Murmushi ya kafin ya ce, wato gudu na ma kike ko Fatima, me yasa? Cikin murmushi da yake sanya Hamma Abdallah cikin wani yanayi ta dube shi. Kaifin kaifafan idanuwansa suka sanya ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin azama ta ce, a'a Hamma, ba haka bane, me zai sa na dinga gudun ka? Hamma Abdallah ya ce, i to ni ma abin da na ce kenan, me yasa ƙanwa za ta dinga gudun Hammanta? Amma anyway dai yanzu ya ƙanwar tawa take? Cike da jin daɗi cikin zuciyarta ta ce, lafiya lau, fatan an zo lafiya. Shi ma cike da murmushin da yake sake ƙawata fuskarsa ya ce, lafiya lau ƙanwata kuma uwar ‘'ya'yana. Wannan kalmar ta sa Fatima saurin sadda kanta tana jin ta duk a takure. Abu ne da za ta ce wannan shine karonsu na farko da shi. Duk da wani lokaci idan ya ce da Isan ta bata wayarta su gaisa, yana mata zantuttuka kala-kala masu ratsa bargo da zuciya. Amma kasancewar wannan ita ce kalma ta farko a zahirinsu, sai ya sa ta ji wata kunya ta lulluɓe ta. Shi ma lura da hakan ya sa ya murmusa kawai ya turo mata ‘yar ƙaramar akwati. A hankali ta ɗago da kanta tana kallon shi tare da bin hannunsa da ya ajiye jakar. Ma binta yayi da kallo ya ce, ya dai, amshi mana ko sun yi kaɗan. Da sauri ta hau girgiza kanta tana faɗin, a'a Hamma, yayi yawa fa. Hararar ta ya ce, ko dai yayi kaɗan ba? Cikin sauri ta ce, ni dai ban ce ba Hamma. To in dai bai yi kaɗan ba, ɗauki bana son musu ko wani abu. Jin hakan ya saka ta ɗauka tare da sake miƙa wata godiyar tata cike da jin daɗi ta fito daga ɗakin. Saliha ganinta ta taho da gudu ta rungume ta tana faɗin, haba ko kefa ba gashi ba. Taho mu je ɗaki, irin wannan tsaraba haka. Nan suka rankaya zuwa ɗakin nasu. Baje hajar kayan da aka bata suka yi, nan fa suka shiga daga dogayen riguna kala-kala da takalma da mayafi, gefe kuma kayan kwalliya ne sosai. Wani ɗan kit Saliha ta buɗe wanda ita bata ma lura da shi ba. Ji ta yi kawai ta hau tsallen murna tare da rungume ta sosai tana faɗin, wow, kai yaya Fatima kalli ki ga. Ta ƙarasa tana nuna mata abin da take yi wa tsallen. Wata haɗaɗɗiyar sarƙa ce ta gwal sai walwali take yi. Cike da murna Fatima ta saki baki tana kallon ta. Saliha ce ta ce, kai amma wallahi ta burge ni sosai. Yaya Fati kin ga yadda take sheƙi kuwa? Ta yi wani murmushi kana ta ce, ni ma haka, amma wannan ai kayan sun yawa. Zan ɗibi wasu na mayar masa da wasu. Turo baki tai ta ce, kai yaya Fatima me haka, gaskiya a'a. Kafin ta bata amsa ta mayar da kayan tare da jan jakar ta yi waje. Ganin haka yasa ta bi ta a baya, kai tsaye sashin Girani ta wuce, tana shiga ta tarar da Anti Zubaida da Girani suna ɗan taɓa hira ita ma jefi jefi. Dan ba ta zama tare a yi hira sai dai idan ‘yar tayin hirar tata ba ta nan, wato Isan. Saliha ta yi niyyar juyawa sai kuma ta fasa. Ƙarasawa ta yi cikin falon tare da sallama kana ta ce, Girani, kin ga kayan da Hamma Abdallah ya kawo mana. An ta ce, kai masha Allah sun yi kyau fa, ta faɗa tana jujjuya su bayan an buɗe mata akwati. Kallon Girani ɗin Saliha ta yi ta ce, kin ga har da wannan ya kawo mana. Ta faɗa tana mai buɗe mata kit ɗin sarƙar. Sosai Girani ta saka wa kayan albarka tare da yabawa, yayin da gefe ɗaya kuma Anti Zubaida ta cika fam kamar a ce ƙyat ta fashe. Ganin idanun Girani ya hana ta furta komai sai aikin harara da take watsa musu. Ko da suka koma ɗakin kiran Saliha ta yi akan lallai sai ta faɗa mata gaskiyar al'amari. Ganin haka yasa ta ɓoye mata gaskiyar zancen don ta ga alamun Anti Zubaida jiran ƙiris kawai take yi. Kuma ta san tabbas ta shaida mata komai to kayan sun zama ba na Fatima ba. Sanda ta dawo babu yadda Fatima bata yi da ita ba ta faɗa mata yaya suka yi don ta san maganar kayan ce. Amma ta ƙi, ganin haka yasa ita ma ta rabu da ita don ta lura ba don komai take ɓoyewa ba sai don gudun ta dinga ganin laifin mahaifiyar tasu. Dagewa Fatima ta yi akan dole sai an raba kayan don rufawa maganar asiri.
Ai kuwa hakan ce ta faru, dan kashi biyu suka raba komai da ke cikin akwati. Tun daga wannan ranar kullum sukan zauna da Hamma Abdallah su hira mai daɗi, idan Saliha na nan ma akan yi da ita. Tun ba ta sake jikinta da shi har ta sake, da yanzu sun saba sosai, shaƙuwa mai ƙarfi ta sake ratsa su. Suna zaune a garden suna shaƙatawa su da Hamma Abdallah, wanda kusan ko da yaushe sai sun je shi. Isan ce ta zo, wanda bata san da zaman Hamma Abdallah a wajen ba. Kallon tara saura kwata ta yi wa Fatima kafin ta ce, "Ki je in ji mama, kuma idan kin gama aikin nata ga kaya nan a bathroom, ki je ki wanke. Dan yau ban jin cewa zan wanke, kuma wallahi ki tabbatar sun fita." Tana gamawa ta juya da niyyar barin wajen, sai dai jin an kira sunanta da wata kakkauran murya ya sanya ta juyowa. Kallon shi tayi, wanda sai yanzu ta san ma yana wajen. Take ko hanjin cikinta suka cure waje guda, cikinta ya shiga bada wani sauti ji kake ƙululululu. Kallon ta yayi yana son ta cusa idanunta cikin nasa, amma ta gaza. Ransa ya sake ɓaci tunda hakan na sake alamanta masa da gaske tana cutar da Fatima. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ita ɗin baiwar ki ce ko ‘'yar aikin ki ce?" Isan ta yi shiru bata ce komai ba, sai hakan ya sake kular da shi. Ai kuwa ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Sai na sake maimaitawa ne ko kuwa?" Girgiza kai ta shiga yi tare da faɗin, "A'a." Au salon iskanci ne kenan ko kuwa me? Nan ma girgiza kanta ya ce, "Well, yayi, amma ki sani duk da kika ƙara saka ta wani aikin da sunan ta yi miki naki ne ke kaɗai don ke ki huta ki ji daɗi, wallahi sai kin gwammaci kiɗa da karatu. Sha sha sha, matsa ki bani wuri nan." Har ta buɗe baki za ta yi magana yayo kanta a fusace. Ai kam da sauri ta bar wajen ba tare da ta faɗi abin da ke ranta ba. Fatima ganin ta tafi ta miƙe tare da ƙoƙarin barin wajen, hannunta ya kama tare da furta, "Babu inda za ki je, koma ki zauna." Take ta shiga rausayar da kai tare da yin kalar tausayi ta ce, "Ka yi haƙuri Hamma, zan je na yi, kuma ka ga abin da ka yi bai dace ba. Ni fa ƙanwarta ce, tana da ikon saka ni yi mata duk abin da ta ga dama." Hamma Abdallah ya fusata ya ce, "Kin ce komai, kina nufin har da shirka?" Ganin yadda ya fusata ya sa na ce, "A'a, ka yi haƙuri, zan je, kar anti ta ce na yi latti." Bai sake ce mata komai ba, ya sakar mata hannun, ita ma ganin haka ya saka ta yin tafiya ta bar shi a nan. Shi kam a ran shi yana tunanin halin da mahaifiyarsa take da shi, gashi har ta koya wa ‘yarta kuma mace, wacce gidan wani za ta je ta koma rayuwa a can. Ita kam Fatima ko da ta je sai da ta sha zagi da masifa, dan ba ƙaramin sharri Isan ta haɗa mata ba wajen Anti Zubaida. Aikin da za ta yi a ranar sai da ya ninku, gashi Saliha ba ta nan bare ta saka ran za ta sami mai ta yi. Girani kam ba a ɓangaren su take ba balle ta san me ke faruwa. Haka ta sha aiki ita kaɗai har ta gode wa Allah. Sai dai a ranar da ciwon jiki ta kwana, ga ciwon kai, ko da aka zo dining ma da daddare bata fita ba. Sanda suka ji bata da lafiya ba ƙaramin damuwa suka yi ba. Hamma Abdallah kam sai da ya ga ta sha magani ta samu bacci sannan hankalinsa ya kwanta har ya wuce nasa ɗaki. Washe gari kam duk da bata da lafiya haka ta tashi da wuri ta yi aikace aikacenta, dan babu mai gyarawa idan ba ita ba ko Saliha. Abinci kam sai dai kar a ci komai a gidan in dai ba su yi ba. Gashi ba su da masu aiki, dan Daddy ya ce ba zai taɓa sangarta su ba su je gidan miji su sangarce. Wannan yasa ya tarkata masu aikin ya sallame su, abin da ya faranta ran Anti Zubaida kenan take jin ta a sama. Bayan sun gama karyawa ne Daddy ke faɗa musu Abba yana kan hanyar dawowa, maybe zuwa anjima ko da daddare. Jin haka ya saka Fatima da Saliha shiga kicin don haɗa masa lafiyayyen abincin da zai ci. Sai da suka gama komai sannan suka wuce ɗakin su. Ko da Daddy ya ce musu Abba ya sauka, tawa suka je ɗauko shi. Tunda ta ga Abbanta bakin ta ya ƙirfuwa, kai ka rantse ranar ta fara ganin shi. Wanda suka ƙarasa gida ɗakin shi ya sauka, sai da ya watsa ruwa ya ɗan suta sannan ya fito cin abinci. Fatima ce ta zuba masa da kanta, Saliha na ta tsokanar ta, wai sai ka ce ta fara ganin shi. Murmushi ta yi kawai tana bin Saliha da kallon ba za ki gane ba. Yana gama cin abincin aka zauna zaman hira kwana biyu da aka yi ba a tare. Nan fa suka dinga hira da shi, ba ita ta baro ɗakinsa ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. A hakan ma dan dai ya matsa mata ne. Saliha kam tuni ta yi bacci don cewa ta yi ta gaji da hirar duk kuwa da surutunta. Kwanan abbanta 4 da dawowa ya koma, ji take kamar kar ya tafi, amma babu yadda ta iya. Bayan tafiyarsa ne Daddy ya sa ta shirya, ya ce zai kai ta dangin maminta ta kwana 2 a can. Ai kam ta yi farin ciki sosai, ko da za su tafi Hamma Abdullah shi ya kai su har da Saliha, dan ita ma tuburewa ta ita ce sai ta bi ta ta yi sati. Haka aka bar ta ba don sun so ba saboda makaranta, tunda ita Fatima ta kammala, a yanzu suna jiran sakamako. Sanda ya ajiye su fuskarsa cike da damuwa sosai, cikin rashin walwala yake faɗa wa Fatima zai yi missing ɗinta. Don Allah kar ta kula samari, za su hure mata kunne su hana ta yin karatu kawai. Shi kuwa duk abin da zai mata ba zai sa ta kasa samun ci gaba ba. Ita kuwa maganar tasa ma sai ta so ta bata dariya, tana jin cewa ita wai Hamma zai yi wa ta yara. Da ƙyar da siɗin goshi ya musu sallama ya wuce, zukatansu cike da kewar juna. Satin su guda cif suka fita zaga gari.
Wani ɗan yayar mami ne ya kai su, suna ce masa Hamma Abba. Sosai suka zaga gari, don har siyayya suka yi ta kayan ƙwalam da maƙulashe, shi ya mayar da Saliha saboda komawa makaranta. Yayin da aka bar Fatima a gida a zaune ita kaɗai, sai ta ji babu daɗi, bata so ta tafi ba tunda gidan ba mace sai ita. Abdallah kam ya ɗauka tare za su dawo, ko da ya ga babu Fatima ya ji haushi sosai. Ai kuwa bayan kwana 2 da komawar Saliha ya ɗauko ƙafafuwansa, sai gashi ya kawo mata ziyara tare da kyautar waya. Ai kam ta ji daɗi, ta yi murna ba kaɗan ba. Shi ya buɗe mata WhatsApp da komai na buƙata, kasancewar akwai SIM a ciki. Sai dai babu lambobin kowa sai tasa kaɗai, kuma ya ce bai yarda ya ga lambar kowa ba. Ya dai amince ta karɓi ta Anti Jalila yayar mami. Sai bayan magarib ya ɗau hanya bayan sun tsinki furen soyayyar sun ƙoshi. Tana zaune tana tunanin ta ji wayar ta yi ƙara. Ko da a ce bata duba screen ɗin wayar ba, ta san waye, sai dai duk da haka bata fasa dubawa ba. Zaro ido ta ganin sunan da ke kan wayar, Sweetie, shine abin da ta gani. Waye wannan? Ta shiga tambayar kanta, waye kuwa ban da Hammanki? Nan take ta shiga bawa kanta amsa. Kai, Hamma zai kashe ta da ranta. Ta yi furucin tana soke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. A hankali ta ɗaga wayar tare da yin sallama. Ɓangaren Hamma Abdallah kuwa sai da ya sauke wata ajiyar zuciya sannan ya amsa. Sosai suka shiga hira da shi, wanda a nan ne ya sake bayyana mata irin yadda ya daɗe yana adana wa zuciyarsa ƙaunarta da begenta. Kai tsaye mata furucin soyayyar da neman zama matarsa da ƙawarsa. Ta ji daɗi kan, amma sai dai kunya ta kasa sawa ta bayyana masa haka. Ba za ta ce ga sanda ta kashe wayarta ba gaba ɗaya, musamman yadda yake sake kashe ta da kalaman zafafa. Ba ita ta kunna wayar ba sai da asuba, shi ma za ta yi karatun Alƙur'ani da ita ne. Ai kam saƙonni ne sun fi shida, kuma duk na Hamma ne. Na good night da kuma morning, sai na kalmomin soyayya masu sanyi da tafiyar da zuciya. Wai dama haka mai iya zuba kalamai? Ta hau tambayar kanta tana ayyana mamakinsa a ƙasan ranta. Tana gama karantawa ta yi murmushi tare da ajiye wayar ba tare da ta bashi amsa ba. Minti 5 bata yi da ajiye wayar ba ta ji ƙarar kira, tana dubawa ta ga shi ne. Murmushi ta yi tare da ajiye wayar ba tare da ta ɗaga ba. Wasa-wasa sai da suka yi kwana 3 ba tare da ta ɗaga wayarsa ba. Hakan nan idan ya yi mata text ba ta yi masa reply. Ƙarshe ma sai ta kashe layin ta hanyar saka shi a flight mode. A ranar kuwa Hamma Abdallah ya jira a gidan Anti Jalila, ba ƙaramin mamaki ta yi ba akan me? Akan bata ɗaga waya ba, cap lalle Hamma Abdallah. Ranar bai tafi ba sai da ya cire mata duk wata kunyarsa da take ji, sosai suka yi. Sannan ya tafi yana da faɗin zai kewata irin sosai ɗin nan. A gida kan Hamma Abdallah ya riga da ya shaida wa Girani halin da muke kuma ya ce shi baya son wani tsaye-tsaye, kawai a yi biki. Kowa kuma ya yi matuƙar farin ciki, sai dai saɓanin Anti Zubaida da ta ce sam ba zai yiwu ba. Ita fa ba zai auri Fatima ba, kaf matan duniya rasa matar aure sai ita, to ba za ta saɓa wai bindiga a ruwa. Ba faɗan da Daɗi bai yi mata ba, amma a banza, dan dai ta kafe ta ce ita alan katafur ba zai auri Fatima ba. Ganin haka yasa Giran ta ce to a bar zancen, su yaran su haƙura. Ko da Hamma Abdallah ya ji wannan batun ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Ko da ya je wa da mahaifiyar tasa batun akan ta ƙyale shi ya auri Fatima, Fafur ta ƙi yarda, ta ce sam ko za ta yi yawo tsirara ba zai aure ta ba. Kuka yake fafur, ƙarshe sai da ya kwanta a asibiti. Ganin halin da yake ciki ne Daɗi ya ce ya bashi Fatima ko bayan ransa a ɗaura musu aure, ya ga wanda zai hana shi auren. Kuma idan ta ɗaga wa yaro hankali to wallahi sai dai ta bar gidansa. Waɗannan kalaman nasu kaɗai suka sa ta rufe bakinta, ba wai dan tana jin ta aminta da auren ba. Ta dai yi shiru tana saka abin da ta taka. A ranar kuwa a wajen Hamma sosai aka ga canji a wajensa, dan ya fara warwarewa. A ɓangaren Fatima bata san kalar wainar da ake toyawa ba, sai dai ranar da aka sa ranar su kawai ta ji Anti Jalila na sanar da ita. Ko da ta nuna mata cewar bata samun Hamma a waya, shine take faɗa mata baya da lafiya ne shi yasa. Amma yanzu ya warware. Hankalinta idan yayi dubu ya tashi, fahimtar haka yasa Anti Jalila ta yi ta rarrashinta tare da kwantar mata da hankali. Sannan ta ɗan samu salama. Kwanci tashi asarar mere kamar wasa sai gashi ranar da aka sanya bikin su ta zo. Dama an tsaida bikin nan da sati 2 ne, tunda an riga da an yi duk wani shirye-shirye da za a yi. A cikin wannan satuttukan ne ta ga ƙauna da tsantsar soyayya, don ko kusan kullum sai Hamma Abdallah ya zo. Kuma ba zai taɓa zuwa haka ba sai ya zo mata da wani abun bazatar. Har kwana yayi a gidan anti saboda ita. Yana sake narkar da ita da soyayyarsa. Lokacin kam yaya Isan wani ya fito neman ta, sai ita sam ta ce ba ta ra'ayin aure. Haka yasa ya janye, amma bai daina neman soyayyarta ba. Sosai Anti Jalila ta mayar da hankali kan Fatima wajen yi mata gyaran jiki da sauran abubuwan da ake yi wa amare. Nan fa aka shiga hidiman mu kamar ba gobe. Saliha kam gidan Anti Jalila ta dawo. Anti Jalila da kanta ta roƙi su bar mata ita ma Fatiman a wajenta a nan a gama. An kashe kuɗi sosai wajen bikin nasu, dan event kala huɗu aka yi. Wannan ranar sai da ta sa Fatima ta tuna da maminta. Sosai ta dinga kuka, Hamma Abdallah ne ya dinga rarrashinta, wanda koda ta yi shirin ma babu abin da take yi sai ajiyar numfashi. Ranar Asabar shine ranar da aka ɗaura aurenta da Hamma Abdallah. Wannan rana ce ta daban ce a wajenta, domin ba za ta taɓa mantawa da ita a rayuwa ba. Dan rana ce da ta kasance abar alfahari a wajenta, rana mai matuƙar muhimmanci, daraja da farin ciki. Tunda ta samu nasarar auren farin cikin zuciyarta kuma masoyinta na har abada, ta.
Ta san ba ta da wata damuwa. Satin su biyu da yin aure ta fara samun matsala da Anti Zubaida, dan Daddy ba wani samun sa isasshen hutu yake yi ba. Ayyuka sun yi masa yawa, baya zama yanzu. Kuma Girani ita ma ta fara manyanta, abubuwa sai a hankali. Gashi da ta fara saka damuwa sai ciwon kai da ƙirji, wanda hakan yasa aka ce tana ɗauke da hawan jini. Shi yasa Fatima bata cika bari tana sanin wasu abubuwan da suke faruwa ba. Ranar da aka kawo ta gidansa a matsayin amarya ko matar Hamma Abdallah, ranar ma sai da Anti Zubaida ta shuka rashin mutuncinta, dan har ƙaryar rashin lafiya ta yi wanda dole kowa hankalinsa ya karkata kanta. Dan bata bari ko kusa sun keɓe da Hamma Abdallah ba har na tsawon kwana. Suna cikin sati na uku ne Daddy ya magana da Girani, wanda ba san me suka ce ba. A lokacin ne kuma aka yanke musu biza ta baro wasu daga garin. Ba tare da sanin Fatima aka shirya komai, sai dai ana gobe tafiyar Daddy ya kira ta ya shiga yi mata faɗa da nasiha. Sannan ya shaida mata abin da aka shirya tare da gargaɗin ta kar ta faɗa wa kowa ko da Saliha ce. Ai kan babu wanda ta faɗa wa, amma can ƙasan zuciyarta tana jin babu daɗi saboda ba ta son rabuwa da 'yan uwanta, musamman Saliha da Girani. Ranar da za su tafi da daddare ne aka shirya komai. Anti Zubaida san bata san wainar da ake toyawa ba, har jirgin su ya ɗaga inda suka yo garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Ko da suka sauka, hotel suka kama, don har a lokacin ba su sami gidan da za su zauna ba, don shi Hamma Abdallah cewa gidan da Daddy ya bashi bai yi masa ba. Ya yi ƙanƙanta da yawa. Sai da suka yi sati guda cif sannan suka samu gida a Rijiya. Zaman su da Hamma Abdallah sai dai ta ce san barka. Dan ba ta da wata damuwa, kuma sukan yi waya da su Daddy da Girani a wayar Hamman. Wannan yasa take jin daɗin zama a nan, har take jin garin ya matuƙar burge ta saɓanin da suka zo da farko. Watan su guda cif da dawowar su ta yi ƙiba ta murje saboda kwanciyar hankali. Kulawa sosai take samu daga wajen Hammanta, gashi ya wadata ta da komai kama daga farin ciki, annashuwa, nishaɗi da sauransu. Tana cikin wata 1 da kwana 10 ta tashi da ciwon ciki da azababben zazzaɓi. Kwanan ta 2 tana fama da shi, hakan ya saka Hamma cewar su je asibiti, bata musa masa ba suka kama hanya. Ko a hanya sai sannu yake mata, ita kan bata iya amsawa. Suna zuwa suka samu likita ya duba ta. Nan ya saka aka yi mata wasu gwaje-gwaje. Abin farin cikin da basu taɓa zata ba shine cikin da aka ce tana ɗauke da shi har na tsawon sati 4. Wayyo, zo ku ga murna wajen su. Amma Abdallah kan baki ya ƙi rufuwa, tun asibiti yake ta wani shafa mata ciki, wai gaisawa yake yi da bebinsa. Ita kam idan ta gaji sai dai ta tura hannun nasu tare da turo baki. Ko da suka dawo tambayar ta ya dinga yi me za ta ci, me take so, haka yayi ta sa ta a gaba. Wayyo, wannan ciki ya sa ta ƙara samun gata a wajen Hamma Abdallah. Ya kira Daddy ya faɗa masa, inda shi ma ya faɗa wa Girani, nan suka ce mu dawo, amma fafar Hamma Abdallah ya ƙi. Yana gudun abin da komawar za ta haifa, tunda ya san halin mahaifiyarsa da kafiyarta. So masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade